Duk da kuma za ga akwai abubuwa da yawa da za mu fahimta a cikin wannan hadisi. Kaga bayan wannan daga ciki akwai wato murmushin da manzon Allah yi. Kaga nan za ga tsananin tausasawa da haƙuri da afuwa. Dubi irin abin dan Abdullahi dan Ubayi dan Salulin ya ba a samu wanda yi irin abin da ya ba na cutarwa, tunda shi yana cikin musulmai a Uhudu da aka fito ga sahabbai a lokacin sun kai kusan mutum 1000, shi ya dare da mutum 300 ya dawo da su gida, ya zama 700 sun tafi, ga kuma kafirai wajen 3,000 sun nufo. Don me? Don a samu karaya ga musulunci. Wanda shi ne ya kitsa ya kitsa ya kitsa ya kitsa wato kagen da aka yi wa sai da Aisha mai ɗakin manzon Allah. Ya yi abubuwa da yawa, amma saboda afuwa na manzon Allah da rangwame na shugaba, kaga ya aka yi haka. Kaga sai ana faɗan abubuwan ma dai manzon Allah sai ya murmushi. Yawa duk wannan ana nuna mana ne mu ma. Kuma alhamdulillah duk irin wannan in ka zo gurin halifofi al'ulama wa rasul anbiya, in ka zo gurin halifofi na manzon Allah anan za ga irin wannan. Yadda irin wannan tsananin rangwamen mun gan shi a gurin shehu. Wallahi mun gani ko ba mu gani ba? Yawwa mutum ya zo ya yi cutar, ya yi cutar, ya yi cutar, amma sai a bi shi da alkhairi da addu'a. Yawwa akwai sahibin shehu, shehu Malam Isa, baban malamin musu Malam Abba, shi ma haka yake. A yi mara, a yi mara, ka kai ka sani Nasiru. Yawwa wani bawan Allah da Allah ya jarrabe shi da shi, ya zo ya same shi ya ɗaga hannu ya kwaɗa man mari ya duke shi. Amma da ya sai ya kama murmushi. ‘Ya'yan suka taso za su yi maka za a ce ku ɗale shi, ku yi ku ɗale shi. Ba a daɗe ba mutumin da ya mutu ya fi kowa damuwa. Yana kuka, ya je ma ya wanka, yana ta nema masa gafara. Yana kuka fa, maƙiyinsa ne fa. To kun ji yadda ake koyi da annabi. Yawwa mutum ya ma kai ma alkhairi, balantana habbe ma kuma ka zo kana zaginsa, kana abin nan, kuma kana da'awar soyayya ko sunna, kaga akwai haɗari. Ya dace mu kiyaye. Na'am, alhamdulillah.
إلى صراطك المستقيم وعلى.